A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, bi rabbil ka'aba, bi rabbil ka'aba, bi rabbil ka'aba, malamanku da ku almajirai ba ku san ma'anar fiqhu ba. Ba ku san ma'anar fiqhu ba. Ba ku san ma'anar fiqhu ba. Duk wanda ya ce ya san ma'anar fiqhu, to ba shakka kuma ya karanta littafin risala ɗin Imamu na Shafi'i. Ba shakka ya karanta, don shine cibiyar fahimtar fiqhu. Sa'annan shi fiqhu littafinsa ana rubuta usulul alfiqhu, ana rubuta usulul alfiqhu. To idan ba ka karanta waɗannan littattafan ba, to gaskiya baka san ma'anar usulul fiqhu ba. To su fiqhun da suke gaya maku shine fiqhun ɗin ibada, wallahi ba su sani ba. Misali, fiqhun lokutan sallah, za ka fara sanin lokacin da inuwa ta fara hitowa ta yi yamma har zuwa da lokacin da ba za ka ga inuwa ba a ƙasa. To wannan shine fiqhun lokutan sallah. Wa ya sani? Wa ya taɓa bi? Wa ya taɓa bi? Daga lokacin da rana za ta fito, ka ga inuwa da itatuwanka da bango, kana bi, kana bi, kana bi, har inuwa ta koma gabas, tana ƙara tsawo, ba ka ganta ba lokacin magariba kenan, ba ganta ƙasa ba. To wa taɓa wannan abu? Ba san fiƙihun lokutan sallah ba. Fiƙihu na biyu shine fitowar wata da faɗuwar shi na manazila 28. Wa ya sani? Wa ke ganin kamannin watan idan ya fito? Wa ke ganin yadda taurari suke tare da watan idan ya fito? To gaskiya ba san fiƙihu ba, ba sani ba. So ku tashi ku nemi ilimin nan da kanku idan kuna so ku shiga aljanna. Assalamu alaikum uwana musulmi.